Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ɗan uwa da suke bibiyar mu a nan kafa ta Hausa Islamic Social Media. Wannan karan ma cikin ikon Allah, kamar da muka saba kawo muku shirin ziyartar makarantu. Cikin ikon Allah, wannan kashi na huɗu kenan da muka saba kawo muku duk mako guda biyu shirin ziyartar makarantu kala daban-daban. Cikin ikon Allah, wannan karan mun ziyarto da makaranta da ake ce mata makarantar Madrasat Usman bin Fodiyo. Makaranta wadda muka ziyarto kamar da ku saba jin karatu a sauran makarantu kala daban-daban. Haka zalika shi yasa wannan karan ma muka ziyarto wannan makaranta ta Usman bin Fodio Sabon Gari domin ku saurari karatun Alkur'ani da su fiqh, su hadisi da sira da ma dai sauransu, da kuma sauran abubuwa kala daban-daban da ku saba saurara a sauran makarantu. Idan insha Allah ta'ala za mu shiga ku saurari karatu da ɗalibai kala daban-daban kamar da ku saba saurara a sauran makarantu da suka gabata. Idan insha Allah ta'ala masu bibiyar mu a wannan kafa, sai ku ci gaba da bibiyan mu domin gabatar muku da wannan shiri wanda muke gabatar da shi na duk mako guda biyu na ziyartar makarantu. Wannan shi insha Allah ta'ala za mu shiga na makarantar domin sauraron karatuttuka kala daban-daban a wannan makaranta. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
جذع النخل فاض حنينه، فحنى النبي عليه حتى أسكنه، أو كنت حجرته الشريفة عندما خبتت خشوعا حين باتت مسكنه، أو منبرا بالروض أو
بسم الله الرحمن الرحيم. السيرة، الدرس الأول، darasi na farko. Baitu nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, gidansu shugabanmu Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah shi tabbata gare shi. Kana yaskunu Makkata qabilatu Quraishi, ƙabilar Quraishawa ta zamanto tana zaune a Makka. Ashraful qaba'ilil arabiyyati, madaukakiya ce daga ƙabilolin Larabawa. Wa qad ishtaharat bil hikmati, haƙiƙan ta shahara da hikima, washaja'ati, da sadaukantaka, wal iqdami, da gabata, wal ƙarami, da girma. Wa kanat Quraishun, Quraish ta zamanto, tashtaghilu bit tijarati, ta shagala da saye da siyarwa, wa tusaidul muhtajina, tana taimakon masu buƙata, wa tukrimu da baitillahi haram, tana girmama baƙi masu ziyartar ɗakin Allah mai alfarma. Wa kana laha maqamun azim bainal arab, ta zamanto tana da matsayi mai girma tsakanin Larabawa. Walamma wulida Qusayyu bin Kilabi amra Makkata, yayin da aka jibinta ma Qusayyu ɗan Kilabi al'amarin Makka, wa hidimat Baitul Haram, da hidimar ɗakin Allah mai alfarma, jama'a shamlal Qurashiyina, sai ya haɗa kan Qurayshawa, wa sara lahu amrun nafizu, Ya zamanto yana ba da umarni abin zartaswa. Washtahara ba'dahu, wanda ya shahara bayansa, Hashim bin Abd Manafi, Hashim ɗan Abd Manafi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي، قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل. ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون. وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تذودان. قال ما خطبكما؟ قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير.
وارثا أنسا بنقل حديثه، والله قد أبلغت قلبي مأمنة. أعد الحديث على فؤادي، إنني أرجو الجنان بحب أهل الميمنة. أعد الحديث على
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam, kamar yadda muka ziyarto wannan makaranta ta Usman bin Fodio, kuma ku ne fondateur, wannan jagora na wannan makaranta, shine muke buƙata ku muna bayani dangane da abin da ya shafi makaranta da yanayin adadin yawan ɗalibanta da ma kuma malamai da ma dai kira zuwa uwayen yara da kuma su karan kansu ɗaliban ilimi dangane da abin da ya shafi karatu, insha Allah ta'ala.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin, wa radiyallahu ta'ala an sadati tabi'in wal ulama'i al amilin, wa afdali salati wa atammu taslim ala nabi sallallahu alaihi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, assalamu alaikum. Muna jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsarkakken sarki wanda bai aiwa ba shi ba, kuma da kuka mana ziyara wannan ta musamman, muna muku wato godiya akan wannan ƙoƙari da kuke domin yada wato da'awa ta kira zuwa ga addinin Allah ƙarƙashin littafin Allah Alƙur'ani da sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallama. Allah ya saka muku da alkhairi. Kun ziyarci wannan makaranta mai sunan Madrasatu a Sheikh Usman bin Fodio, wadda ke nan birnin Damagaram, unguwar Sabon Gari, ɓangaren Yada Kwandage. Kamar yadda ka faɗa, yau kusan da fara karatu a nan da farko Alhaji Hamisu Adamu Kwano rahimahullah shi ya je gaban malamina a Sheikh Shu'aibu Abdallah, wanda jagora ne na da'awa ta sunna a nan Damagaram, kuma fondateur ne na makarantar Sabilu Huda ga Wankatare, domin ni ɗalibin shi ne, ɗaya daga cikin ɗalibansa ne. Alhaji Hamisu ya nema a nan gidan shi nan Sabon Gari a zo a ci gaba da karantar da ɗiyan shi da ɗiyan 'yan uwan shi. Mun fara karatu a barandakin Alhaji Hamisu Adamu Kwano da mutum 30. Da mutum 30 muka fara. Muna yi, muna yi, sai daga gidan shi daga ɓangaren Gusum sai ya gina aji guda, wanda dama a nan mata na dare suna yin karatu a wurin. Sai ce mana to, tunda ya gina wannan aji, mata na dare za su karatu da dare, mu da yara sai mu ƙaura can. Muka fara akwan a tashi, akwan a tashi, sai da muka yi mutum 250. Wata rana da shi da Alhaji Lawal Bala sun zo gidan Alhaji Hamisu, sai ya leƙo mu, sai ga makarantar da ya ba mu kalaskin guda har mun yi runwa a wurin ta cika, har ya kai bakin ƙyaure ma ƙasa. In ka diba gaba da ƙyaure ɗalibai ne. Sai da shi da Alhaji Lawal Bala suka yi shawara, akwai hilin madarasa daga nan ƙofar gidan Alhaji Hamisu wanda yake Sabon Gari daga ɓangaren gabas. Akwai hilin madarasa wanda yake na AEN, Association Islamic ta Damagaram, kuma ɓangaren Niger. Ya je ya tambaya cewa a ba mu aran kalas guda biyu da biro guda aro. Da shi da Lawul Bala, Alhaji Lawul Bala, suka tambaya mana. Shikenan ya zo ya gaya mana cewa in samu lokaci in ta yi iske Malam Idris na almarganyi alƙali Malam Sani, wanda yanzu ɗan shi ne Hassanu, shine alƙali a nan garin Malam. Na je na samu Malam Idris, muka tai babban mairie ta Damagaram, aka yi takarda, na sa hannu cewa aro suka ba mu wannan hili. Duk lokacin da suka tambaya za mu ba su kayansu, kuma duk shekara zan zo mu sake takarda in sa hannu. Yau shekara 25 cir. Allah saka musu da alkhairi. Kusan yau makaranta ta fara da mutum 30, muna da mutum 200,000 da wani abu. Akwan a tashi.
Mata kusan 600 da wani abu, kuma sauran shine maza. Haka muke gwagwarmaya, kuma mun sabkar da yara fiye da yaro 100. Amma wa'inda muka fara harda ta Alƙur'ani da su, su hardace duka, domin mun fara da izihi 10 harda, sauran ka yi shi nazariya. Haka muke yi duk shekara ɗaya ta biyu sai mu akwan a tashi, akwan a tashi. Yau shekara 3 muka ce a'a, lokacin nazariyan babu, ka kammala Ƙur'ani kamil har da tahfiz, a gayyato manyan malamai su jarraba ka. Kuma alhamdulillah, wannan shekara ta uku ce, bar ma muna da ni wannan insha Allahu. Kenan shekara ta farko muka sabke yaro 20, shekara ta biyu muka sabke yaro 23. Bana muna da yaro 19 wanda insha Allahu za mu yi sabkar su har da ta tahfizin Qur'ani. Kuma daga nan makarantar akwai ɗalibanmu da ta yi karatu, mun fara kai ta musabaka a nan Damagaram daga izihi 2, ta wakilci Nijar a musabaka a ɓangaren mata ta duniya, wadda ake ce mata Kausar Usman, wadda sananna ce a nan gurin ta yi karatu.
إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله.
Kenan kusan yau muna da shekara 25 da buɗe wannan makaranta, kuma ga irin wato matsayin da wannan makaranta ta kai da ɗalibai daban-daban.
قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه أفلا تبصرون. ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Kira ga zuwa ga uwayen yara wajen kula da karatun yara, musamman abin da zai amfane su ne a rayuwa kenan insha Allah.
Alhamdulillah, wannan wata rashin lahiya ce dukkan mai karanta suwa a nan Damagaram ya san muna da ƙoƙarin faɗakar da uwaye. Asalin abin Allah shi ya ɗora ma uwaye, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Uwaye, kowa daga cikinmu ya shirya ranar da zai ba Allah amsa akan amana ta jagoranci na ɗa ko wanda yake ƙarƙashin ka da ya baka na tarbiyyantar da shi kyaukyawar tarbiyya. Mu kuma suka zo suka ɗora mana, muka ɗauka. Kina babban abin da muke buƙata da uwaye, kamawa da tsayuwa da zauwa ziyaranmu. Yaya yaro na yana da ladabi a makaranta, yana kawo harda, yana kula, ya yaro na yake ciki, ya iyata take ciki? Wannan shi muke ƙarancin a cikin makarantunmu. Uwaye yan kaɗan ne, illa ma rahima rabbi, sai yan kaɗan su kawo mana ziyara su ji yaya halin da ɗiyansu suke ciki.
سورة المدثر.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر، قم فأنذر، وربك فكبر، وثيابك فطهر، والرجز فاهجر، ولا تمنن تستكثر، ولربك فاصبر، فإذا نقر في الناقور.
Wani yaron in na ce maka zan gaya maka baban shi ko mahaifiyar shi, ba zan iya ba. Amma ku mun yi sabkar shi tafizin Qur'ani, kai har ma wani mun kai shi mun ba shi jagorancin masallaci a Damagaram kinnan, imamu ne a masallaci na cikin unguwa. Amma muna yi ne don me? Alaƙar mu tsakanin mu da iyan waɗannan. Kinan ku uwaye ku kama wannan gwamnati da take sama, Allah saka mata da alkhairi. Mu malaman makarantu na yi mata addu'a da ta hudo cewa in an je makarantar boko da sahe da marece ba a yi. Kenan wannan uwaye an ba ku dama ne ku yi ƙoƙarin sabke amana ta kulawa ta tarbiyyar 'ya'yanku da ziyartar malamai da taimakawa. Kakka ce malami in an ce in ziyarci malami na kai mashi kuɗi, a'a, ba haka muke ba. Mu abin da muke so, ka zo ɗanka ya san muna tare da kai. Kenan in bai gida yana makaranta, in bai makaranta yana lakwal, kenan zai ga baban shi ko ma suna kawo mana ziyara. Kenan dole zai tsaya, da wahala za a turo shi da gida, shi bai zo makaranta ba kuma shi ya bar gida. Amma rashin zawo ko yake sa wani yaron in an ce je ka kirawo babanka sai sati bai dawo ba. In mun ga yana zawo ya sake zawowa ɗaya biyu kuma sai mu ce shi kira shiga aji. Haka za mu haƙura, don wani kace sai baban nashi ya zo sai dai wasu karatun. Kenan uwaye ku diba girman amanar da Allah ya ba ku. Allah ya kira masu imani, ya walladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ku dai masu imanin nan, masu la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ku ne Allah ya ce ku kare kawunanku da na iyalanku, ku sanya katangar ƙarhe tsakaninku da na iyalanku daga wuta da tarbiyya ta addinin musulunci. Yan uwa musulmi, kina muke kira ga uwaye su kama mana. Masu hannu da shuni, waɗansu malaman ba su da abin sadarwa irin waɗannan, amma wata makarantar ba ta da rumfa, wata makarantar ba ta da abin shimfiɗa. Kowace unguwa muna kira mutanen waɗannan unguwar masu hali wanda suka Halka ko mai ƙoƙari ka kula da makarantu na unguwarku, ko da makarantar allo ce, da ba su abin tabarma, da ba su wato abin wato za su shiga cikin runwa. Kai hamma in kana da hali ka yi sadakatu jariya ta famfo, domin yau makarantunmu ba kowace ba take da famfo, alhali an tara mutum sama da mutum 200, sai an je wani guri an ɗauko ruwa, alhali tsafta, adduhuru shaɗrul iman. Ha? Tsarki rabin imani. Addinin Musulunci addini na tsafta. To don ka samu sadakatu jariya, ɗan uwa musulmi, ku yi ƙoƙari a unguwarku. Muna kira, bayan an musu runwa, an ba su abin shinhuɗa, kai ko da sange ne a wannan unguwa, ka yi ƙoƙari ka ba yaran da ake karantaswa domin su samu in dare in sun shiga su kare kansu daga irin masassaru da ake. Kina muke kira ga mutanen unguwa da sauran uwaye su kama, kuma malaman, malami in ka bashi ya san daga Allah ne, in baka bashi ba ya san Allah ne bai kaddara ba zai samu daga wurinka. Kenan a kai mishi ziyara, a shi yaya makaranta take ciki, wani sahani, wata randa, wani ɗan bokicin wannan, wani lakire. Ɗan uwa musulmi, duk abin akasari in ka bincika mu muke yi da kuɗinmu, da kuɗinmu na ladi a da da Laraba muke karɓa, ko kuɗinmu na wata da aka ɗan ɗora kama can. Kenan muke kira ga masu hali, bayan ka mutu fa duk kominka ya tsaya, sai abubuwa guda uku, in ji Manzon Rahama alaihi salatu wassalam. Sadaka mai gudanya, ka gina makaranta ko masallaci, ko ka sayi Qur'ani ka ba da, ko ka sayi tabarma, ko ka yi benci, ko kuma ilimi da ka karanta. Alhamdulillah, malaman Damagaram suna bakin ƙoƙarinsu. Wani malamin sai ya tashi da makaranta zai je ƙwadago, ko kuma ya nema ta wato abubuwan da yake sayarwa na kasuwanci tukwana in lokacin makaranta ya zo. Alhamdulillah, Allah saka musu da alkhairi. Ko ilimin da ka bari ake amfani da shi, ko kuma ɗa na gari, ɗa na gari ku ba samun shi akan titi, ɗan uwa musulmi. Dole sai ya je makaranta, dole sai an tarbiyyantar da shi. Saboda haka wannan shine abubuwan da za su iske ka bayan ka koma zuwa ga Allah, ɗan uwa. Duk wannan sauran da kake gani hayaniya ne. Ke da muke kira ga uwaye da manyan gari da shugabanni su ma su kama mana. Muna kira ga gwamnati, ita ma ta kama ɓangaren makarantu na addinin Musulunci. Malaman nan da makarantun nan, yanda aka sanya makarantun boko ake gina musu kalas-kalas, ake kulawa da wato ko da babu ba a ba mu ba albashi, a yi ƙoƙari in lokaci ko wata 2 ko wata 3, 'yar shinkafa nan da 'yar masara, malam yana zamne a kawo mushi. Mu in dawa ta samu da shinkafa sai a kwana na karatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحديث العاشر، hadisi na 10، في عيادة المريض، a cikin ziyartar mara lahiya. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، Manzon Allah tsira da amincin Allah shi tabbata gare shi ya ce, حق المسلم على المسلم، haƙƙin mutum musulmi a bisa musulmi ɗan uwansa, خمس، guda biyar ne: رد السلام، mayar da sallama, وعيادة المريض، da ziyartar mara lahiya, واتباع الجنائز، da raka gawa ya zuwa kabari, وإجابة الدعوة، da amsa kira idan aka kiraye shi, وتشميت العاطس، da cewa يرحمك الله ga wanda ya atishawa ya ba Allah. متفق عليه، hadisin Bukhari da Muslim suka rawaito shi.
So masa arziki daga Allah ne. Saboda haka muna kira ga hukuma ta kula, kuma zaman lahiyar ƙasa da gari shine kyakkyawar tarbiyya. Karantar da al'umma, a karantar da su la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallama, su san haƙƙin Allah, su san haƙƙin manzon Allah, su san haƙƙin iyayensu, su san haƙƙin hukuma. Mutukar ba a cikin saɓana, su yi mata ladabi, a yi mata addu'a, ta zamana lafiya, ta yi lahiya, ta ƙare lafiya, ƙasa ta zamana lafiya. Yana nan a cikin wani makarantu namu. Kina muna kira hukuma ita ma kanta ta kama ɓangaren makarantu na addinin Musulunci.
واعلم بأننا نقتصر على أهم ما أثر وما أذيع واشتهر في كتب أصحاب السير.
فمولد الرسول كان بعام الفيل، وفي ربيع اشتهر في غرة 12. وقبل مولد النبي بأشهر موت الأب، ومرضعات اللبن منهن أم أيمن ثويبة حليمة الرائم الرحيمة. وكان شق صدره في 4 من عمره، وبعد ماتت أمه فزاد فيها يتمه، لكن عبد المطلب رعى رعاية المحب.
Sai magana su ɗalibai, ‘yan uwa musulmi, yi ilimi don Allah, ka kai shi don neman suna ko don wata ɗaukaka, min shi khalisan lillah. Manzon Rahama alaihi salatu wassalam yake cewa ina wanda yake neman wato hanyar aljanna, to karanci faɗar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama: man salaka tariqan yaltamis fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Ina mai neman aljanna? Hanyar ilimi na addini. Dan uwa musulmi, ɗalibai, ku halka hanyar da muke a sama da mu da ku ta neman musan Allah, musan manzan Allah, musan ya za mu yi bautar Allah, ya za mu kiyaye haƙƙin da ke tsakaninmu wanda ba musulmi ba, mu kiyaye haƙƙin shi, domin wanda ba musulmi ba musulunci ya ba shi damar, ya mushi tsari irin matsayin da za ku yi mu'amala da shi. To duk mai neman aljanna, ɗan uwa musulmi, a lahira, a aljanna babu jahili. In ma ka zamanto mai ilimi ne, mai zuwa makaranta ɗalibi, in ma ka zamanto mai tambaya, kana zuwa gaban malami a koya mini tsarki, a koya mini sallah, yaya zan yi kasuwanci na, yaya aiki na a cikin haram, akwai haram ko babu halak, malam gaya mini. In mai kuɗi, lokacin zakka, wace dukiya ake hudda mata zakka, wace ce ba a hudda ma dukiya za kai kaza. To duk wannan da ilimi ne, da tambaya, da ilimi, da karantarwa ta addini ake samun gidan aljanna. Kinan muna kira ga ɗalibai mu tsaya mu yi karatu don Allah, don gyara rayuwar mu ta duniya da ta lahira. Wannan shine a taƙaice.
To malam, kamar a wannan makaranta kuna da adadin ɗalibai guda nawa? Wannan malamai da suke karantar da ɗalibai guda nawa kenan?
To alhamdulillah, muna da kusan masu koyawa guda 18 gare mu, domin kowane aji kusan mutum biyu biyu ake sawa. In wannan bai nan, wannan yana nan. Wani a ƙarƙashin mu haka suke tafiya 18. Kaga bana ma in ka lura, makarantar wuni da muke kusan kadiwa malamai 18 cir gare mu, su suke tsaya su kula yaran na tun ƙarfe 8 har zuwa ƙarfe 6. Wannan maza da mata suna nan a tare da mu, waɗansu suna jami'a, waɗansu sun kammala, dama a nan muka rene su, a gurinmu suka yi karatu, waɗansu suna lycée franco arabe, waɗansu suna collège, gashi nan dai suna zawa su kama mana domin samun kalmar Allah ta zamanto hiyal uliya, ita ce maɗaukakiya. Ina musu addu'a ta musamman, Allah saka musu da alkhairi, kuma muna godiya ga iyayensu da suka ba mu damar mu zo da mu da su duka ba mu yi karatu kuma su karanta. Allah saka ma kowa da alkhairi, Allah zauna da ƙasar mu lafiya da garin mu lafiya, Allah jagorance mu akan sunna.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, za mu yi tafsiri a cikin Suratul Mu'minun daga aya ta 1 zuwa aya ta 11. Waɗannan ayoyin suna siffanta mana siffofin muminai. Sai Allah ya ce, A'udhu billahi sami'il alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. Bismillahir rahmanir rahim.
Ce sont des gens qui respectent l'idée suprême de leur prière.
والذين هم عن اللغو معرضون.
Ce sont aussi des gens qui rejettent les mauvaises paroles.
والذين هم للزكاة فاعلون.
Ce sont des gens qui donnent de la zakat.
والذين هم لفروجهم حافظون.
Ce sont des gens qui respectent leurs âmes de la prostitution.
إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين.
Mais seulement c'est au niveau de leurs femmes mariées ou pratiquées, ceux-là ne sont pas jugés.
ومن ابتغى وراء ذلك فأولئك
Tout celui qui demande une autre satisfaction qui n'est pas la nôtre, cela dépasse la frontière.
معلنة، أو فرحة الأنصار عند قدومه، أو فخر طيبة أن رآها موطنا، أو كنت أنت شجا المدينة.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. المادة الوعظ. الموضوع القيامة. Zancen alƙiyama. يحول عن قريب من قصور مزخرفة إلى بيت التراب.
Ɗan Adam ana jujjuya shi nan kusa daga barin gidajen duniya abin adoncewa ya zuwa gidan kabari.
فيسلم فيه مهجورا وحيدا أحاط به شرور الاضطراب.
Ana zara shi cikin kabari yana abin ƙauracewa shi kaɗai, tsarmantakewar tashin alkiyama sun kewaye shi na daga azaba iri-iri.
وحول الحشر أفزع كل أمر إذا دعي ابن آدم للحساب.
بعدما مات النبي بها فأمست مدفنا. اقرأ جعلت لك الفداء وليتني إما قرأت كل صوتك.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya Sunan malamar tamu?
Hindatu Jafar.
To, Malama Hindatu Jafar. A matsayinki na malama a cikin wannan makaranta taku mai albarka, to muna so ki ɗan yi mana wata 'yar takaitacciyar nasiha ko kuma ki ba mu wata 'yar shawara wadda za ta taimaki ɗalibai masu tasowa nan gaba ko kuma ɗalibai wanda suke a yanzu suna ɗaukan karatu.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'ad. Ni dai nasiha dai da zan yi a bisa kan ɗalibai 'yan uwana, ina mai nasiha ne mu dage, mu jajirce. Shi Ƙur'ani, Alƙur'ani da sunna ba ma su kaɗai ba, dukkan ilimi na duniya gabaki ɗaya baya samuwa ne ga rago da mai kasala da wanda zai zamanto ya je ya kwanta kawai ya lanƙwame ya jira cewa yau kawai gobe na tashi Allah zai bani har da Alƙur'ani. Ko kuma yau da sahe ka tashi kaga ka samu ilimin kaza, ko kuma kana neman diplom kaza, ka ce kawai kana kwance da sahe ka same shi. La, sai mutum ya dage, ya jajirce, kayi kana roƙon Allah, kana neman taimakon Allah, Allah sai ya kama maka. Amma kana zamne sai ka ce wai kana jira ne kan gobe ka tashi ka samu kanka da Alƙur'ani.
To malama, muna godiya sosai da wannan shawara da aka ba mu. Jazakumullah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa fil hadis, ya zo a cikin hadisi. Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhu, an samo daga Abdullahi dan Abbas, yarda Allah ta tabbata a gare shi. Anin Nabi sallallahu alaihi wa sallam qala, shi kuma ya samo daga gurin Annabi, tsira da amincin Allah shi tabbata a gare shi, ya ce: Man kathurat humumahu wa ghumumahu, duk wanda damuwarsa da bakin cikinsa suka yi yawa, falyuktaru min qawli la hawla wala quwwata illa billah, to ya yawaita faɗar la hawla wala quwwata illa billah.
Kuma ka shaida Annabi Muhammadu manzon Allah ne. Na biyu, ka tsaida sallah. Na uku, ka ba da zakka. Na huɗu, ka azumci watan Ramadana. Na biyar, ka ziyarci ɗakin Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
‘Yan uwa, za mu yi tafsiri a cikin Suratul Baqara, aya ta 255. Sai Allah ya ce:
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
Allah babu wani macancancin a yi mishi bauta da gaskiya sai shi, rayayyen sarki matabbaci.
لا تأخذه سنة ولا نوم.
Gyangyaɗi baya kama shi balartana babban barci mutuwa.
له ما في السماوات وما في الأرض.
Duka abin da ke cikin sammai da ƙasai mallakarsa ne, halittarsa ne, kuma bayinsa ne.
من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه.
Wane ne zai yi ceto nan gare shi sai dai da izininsa?
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم.
Ya san abin da ke tsakanin gaba gare su da kuma bayansu.
ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء.
Babu wani abin da ya kewaye saninsa sai dai abin da ya so.
وسع كرسيه السماوات والأرض.
Kujerarsa ta mulki ta yalwaci sammai da ƙasai.
ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Kiyayewarsu ba ta nauyaye shi ba, shi Allah masani ne kuma mai girma.
Abinda muka yi daidai Allah ba mu ladan shi, kuskuren da muka yi Allah gafarta mana.
أنسا بنقل حديثه، والله قد أبلغت قلبي مأمنا. أعد الحديث.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. ‘Yan uwa, za mu yi tafsiri a cikin Suratu Maryam daga aya ta 41 zuwa aya ta 50. Waɗannan ayoyin suna karantar da mu waɗansu al'amurra na ladabi. Idan yaro zai nasiha zuwa ga babba, ya yi amfani da kalmomi na girmamawa. Don Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam ya yi amfani da kalmomi na girmamawa zuwa ga babansa, duk da cewa mahaifinsa yana matsayin kafiri. Sai Allah ya ce:
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. واذكر في الكتاب إبراهيم.
Allah ya ce, Annabi, ambata musu labarin Annabi Ibrahim a cikin littafi.
إنه كان صديقا نبيا.
Domin shi ya kasance mai gaskiya ne kuma annabi ne.
إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا.
Yayin da ya faɗa ga babansa ya ce, ya baba, don me kake bauta ma abin da baya ji baya gani sannan kuma baya amfanin ka da wani abu?
يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا.
Ya ce, ya baba, haƙiƙan ilimi ya zo min da gurin Allah wanda bai zo maka ba, ka bi ni in shirya su da kai hanya ta daidai.
يا أبت لا تعبد الشيطان.
Ya ce, ya baba, ka shaidi kada ka bauta ma shaiɗan.
إن الشيطان كان للرحمن عصيا.
Domin shi shaiɗan ya kasance ga sarki Ar-Rahmanu Allah mai saɓo ne.
يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا.
Ya ce, ya baba, ni ina tsoron azabar sarki Ar-Rahmanu ta shafe ka, ka zamanto ga shaiɗan majibincin al'amari.
قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم؟
Sai babansa Azar ya ce, shin ya kai Ibrahim, kana ƙin bautar iyayen gidajenmu ne?
لئن لم تنته لأرجمنك.
Lalle idan baka hannu ba za mu jajjefe ka.
واهجرني مليا.
Ka ƙaurace min zamani mai tsawo.
قال سلام عليك.
Annabi Ibrahim ya ce, aminci ya tabbata a gare ka.
سأستغفر لك ربي.
A sannu zan nema maka gafarar Ubangijina.
إنه كان بي حفيا.
Domin shi ya kasance a gare ni abin bi ne kuma abin tausasawa.
‘Ya'yan manzon Allah su nawa ne?
في سيرة المطهر